إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Godiya ta tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wadda ya haɗa ma wannan masallaci na Ibn Baz rahimahullah don ci gaba da karatun da muka saba a cikin wannan littafi na Kitabut Tauhid allazi huwa haqqullahi 'ala al-'abid, na littafin tauhid wadda shine haƙƙin Allah subhanahu wa ta'ala akan bayansa. Idan ban manta ba, za mu tashi akan babi na biyar. Wa riƙe wajen? Babu du'a'i ila shahadati an la ilaha illallah. Nan muka nan za mu tashi, nan muka tsaya ko nan za mu tashi? Wa yake littafi a hannunsa? Babu du'a'i ila shahadati an la ilaha illallah. Ko an yi wannan babin? Na'am, ni ma na manta inda aka tsaya. Na'am.
Ba abin da ne babu tauhid, amma
A wannan an yi shi.
An yi shi ba ida shi ba. Inda muka tsaya lamba ta 7 muka, lamba ta 6 muka tsaya dai.
Mun yi babu khawfi min shirki har mun yi da sa.
Wani yana lamba ta 7.
A wannan tsohon alama ce ina shi. Ba wani mai littafi.
A eh, haka nan, haka nan ne.
Na
Le 21 6.
babu du'a ila shahadati an la ilaha illallah. To, tunda ba wanda ya riƙe, sai mu tashi akan wannan babin.
Babu shi, babu.
Na'am. Eh, shi ne za a yi ko ba i da sashi ba.
Muna wala kuma man.
Walahuma an Sahal bin Sa'ad. To, ba matsala. Kenan muna kan babu du'a ila shahadati an la ilaha illallah, babin da yake bayani akan kira zuwa gami shahadati an la ilaha illallah, bayan ya bayyana ma matsayin tauhidi. Idan aka ce tauhidi shine la ilaha illallah. Kalimatu tauhid ita ce la ilaha illallah. La ilaha illallah ita ce tauhid. Ka san ma'anar la ilaha illallah, ka yi aiki da ita, to ka inganta tauhidi, ita ce tauhidi. To sai nan shi babu du'a'i ila shahadati an la ilaha illallah, bayan ya bayyana wa matsayin tauhidi. Idan mutum ya mutu akan tauhidi, man ba ya ce babu man haqqaqa tauhida dakhala aljannata bighairi hisab. Babin da yake bayanin cewa wanda ya inganta tauhidinsa zai shiga aljanna ba tare da hisabi ba. Ai mun yi wannan babin ko?
Haka nan ne, haka nan ne,
Yawa, sai ya kama bayan wannan babin sai ya ce babu du'a'i ila shahadati an la ilaha illallah. Kun gan dangantakar tasu.
Nan ne za ta tashi.
Idan ka inganta tauhidi, ka mutu akan tauhidi mai inganci. Amma can ya bayyana wa mai inganta tauhidi: ba ka yin shirka, ba ka yin bid'a, ba ka yin zunubi, ka daina yin zunubai. Wannan shine inganta tauhida. Wuya gare ba ka yin shirka, eh, an samu cewa ba ka yin shirka. Ba ka yin bid'a, eh, an samu cewa ba ka yin bid'a. To ba ka yin zunubi, ba ka yin zunubi. Ya samu wannan abun, ba ka yin zunubi. Yanda wani mai waƙe ke: khalli zunuba saghiraha wa kabiraha zaka tuqa, wasna kamashin ala al-ardi shawkati yahzaru ma yara. Khalli zunuba saghiraha wa kabiraha, ka yi watsi da zunubi gaba manyansu da ƙananunsu, manyansu da ƙananunsu ka yi watsi da su. Yanzu wa ya isa yi haka? Ka yi watsi da zunubai gaba ɗayansu, ƙananunsu da manyansu. To wannan shine ka inganta tauhidi. Baka yin shirka, baka yin bid'a, kuma baka yin zunubi ko kaɗan. An samu irin wannan abu, ka zama mala'ika Akan doron ƙasa. Mala'ika kenan. Ka iya yin haka? To idan ba za ka iya kai yin haka ba, an samu masu yin haka? Eh, ana samu tabbas. Ana samu daga cikin bayan Allah subhanahu ta'ala wanda ba sa yin zunubi. Da gangam kawai su abu kama zunubi. Sai dai idan da kuskure ne sai su yi tuba nan take yanki. Ana samu irin wannan abu. To wannan su ne haqqaqa tauhid. Wannan su ne suka inganta tauhidinsu. Wannan za su shiga aljanna bi ghairi hisab, ba tare da an musu hisabi ba. To dan shi bayan wannan babin sai ya kawo maka babin du'a ila shahadati Allah ilaha illallah. Tunda tauhidi zai sa ka shiga aljanna ba tare da hisabi ba, sai shi to ayi kira zuwa ga la ilaha illallah, ga inganta la ilaha illallah. Wannan shine addinin annabawa gaba ɗayansu, min ladun Nuh alaihi salam ila Muhammadin alaihi salatu wassalam. Tun zamanin Nuh kira ne suke ga tauhidi, har zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam kira ne yake ga tauhidi. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zama Makka shekara 13 yana ce qulu la ilaha illallah, ko inganta tauhidi. Lokacin babu abubuwa diya shari'a, lokacin ba a shar'anta abubuwa, dokoki diya babu su a Makka. Kawai la ilaha illallah ita ce ake so a inganta 13. To dan shi maliki ce babu du'a'i ila shahadati an la ilaha illallah. Kenan suna da dangantaka. Idan ka san falalan tauhidi da cewa wanda ya mutu akan tauhidi ya inganta tauhidi ya shiga aljanna bi ghairi hisab, to me za ka yi? Ai kira, a kira mutane zuwa ga mi shahadati an la ilaha illallah, su kaɗe ta Allah subhanahu ta'ala a cikin bauta. Wannan shine la ilaha illallah. Ma'anan la ilaha illallah ay la ma'bud bi haqq illa Allah. Zai kawo tafsirin la ilaha illallah. Ba abun da ya cancanta abota ta mishi sai Allah subhanahu ta'ala. Abubuwan bauta suna da yawa. Idan ka ce ba abun bauta sai Allah, zancen ka bai yi ba. Eh, tabbas haka ne, ba wani abun bauta sai Allah. Amma ma'anan bai cika, bai isa cika ba. Za ka samu wanda ke bautata ma gumaka, za ka samu wanda ke bautata ma shanu, za ka samu wanda ke bautata ma itatuwa. Ga suna abubuwan bauta da yawa, sai ka zo ka ce ba wani abun bauta sai Allah. Ƙarya kai ko gaskiya kai? A? Kashe ba wani abun bauta sai Allah. Nan ƙarya kai ko gaskiya kai? Ka gani? Da shi malamai suke ce ta'rifin baka an yakuna jami'an mani'an. Shi idan zaka ta'rifin abu ya kamata ya zama jami'an, ya zama ya dunkula komai a ciki, kuma mani'an babu ba abun da za a yi a iya suka a cikin zancen naka. Yanzu in kace babu wani abun bauta sai Allah, sai wani ya ce maka kai shi ya gan sa ana bauta ta mishi, ba kai gaskiya ba. Ka gani ta'rifin ka ya zama naqis. Amma in kace la ma'bud bi haqqin illa Allah, wannan kai gaskiya ko ba gaskiya ba? La ma'budun bi haqqin, dan shi sai an sa bi haqqin ko haqqun illa Allah. Ba abun bauta da gaskiya wanda ya cancanta abota ta mishi shi kadai sai Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan shi la ilaha illa Allah. To shi ne ce babu du'a ila shahadati an la ilaha illallah. Wa qaulillahi ta'ala, sai ka mana aya guda ɗaya tak da hadisai guda biyu a wannan babin masu bayyana mi da'awa zuwa ga kaɗe ta Allah subhanahu ta'ala a cikin bauta. Farkon ayan da ya kawo shi qul hazihi sabili ad'u ila Allah ala basiratin ana wa man ittaba'ani wa subhanallah wa ma ana min al-mushrikeen. Qul hadhihi sabili, kace da su wannan shine tafarkina. Insha Allah subhanahu ta'ala shi ma annabin sa ka faɗi musu wannan shine manhaji na, wannan shine tafarki na, wannan ita ce hanyata. Ad'u ila Allah, kira nake zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, kira nake zuwa ga kaɗe ta Allah subhanahu ta'ala a cikin bauta, ai imani da Allah subhanahu ta'ala. Da shi malamai suka ce ba kira ba ne nake zuwa ga kaina ba, wani yana kira zuwa ga abota ta mishi, a mutunta shi, a girmama shi, a ba shi matsayi, a san shi, ba zuwa ga Allah ba ne yake kira. To amma nan ga aya ta ce ad'u ila Allah, zuwa ga Allah subhanahu ta'ala kawai. So ne ke mutane su shiryu. Haka Annabi sallallahu alaihi wasallam yake da annabawa gaba ɗayan su. Annabi sai yake kowa ya shiryu, ya yi imani, ya mutu, ya shiga aljanna. Dan shi wani hadisi ya ce kullu ummati yadkhuluna jannata illa man Aba. Gaba ɗayan al'umma ta inji Annabi sallallahu alaihi wasallam za su shiga aljanna. Aljanna ita ce makomar tasu, illa man aba, sai wanda ya ƙi, sai wanda kawai ya ƙi, ya ce ban son aljanna. Waye wannan wanda zai ƙiya? A cikin hadisi ya zo ko an bayyana shi. Wa man ya'ba ya rasulullah? Sahabai suka tambaye, wa zai ƙi shiga aljanna? Wa zai ƙi cewa ya shiga makomar tashi ta kasance aljanna? Sai ce man ata'ani dakhala aljannata wa man asani faqad aba. Duk wanda min biyayya, me ma'ana ya min biyayya? Ya aikata abin da nake aikata, yayi abin da nake yi, ba ya ƙirƙiro sabon abu ya danganta shi zuwa gare ni ba, wannan bai ciki. Idan ka ƙirƙiro sabon abu ka danganta shi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan bai zama karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu wataala, za a maida ma abun naka. To shi man ata'ani, duk wanda min biyayya, dakhala aljannata, zai shiga aljanna inji Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wa man asani faqad aba, amma wanda yaki faqad aba, haqiqan yaki shiga aljanna, bai so ya shiga aljanna ba. To dan shine ad'u ila Allah, qul hazihi sabili, kace da su wannan shine tafarkin namu mu ahli sunna gaba ɗayan mu. Ad'u ila Allah, muna kiran zuwa gawa ga Allah subhanahu ta'ala, cewa ai imani da Allah subhanahu ta'ala, a inganta la ilaha illallah. Shi ma'ana ad'u ila Allah. Kalmata Allah ai tauhidi, ita ce la ilaha illallah. Ad'u ila Allah, sai aka amfani da kalmata Allah ana nihi ma'anar la ilaha illallah, ba abun bauta da gaskiya sai Allah subhanahu ta'ala, shi kaɗai cancanta a bauta ta mishi. Ala basira, kuma Allah subhanahu ta'ala shi ala basira, akan ilimi, ba akan jahilci ba, akan ilimi. Shine ala basira, akan ilimi. Kenan an gina addini ne akan ilimi. Me ilimin? Alkitab was sunna. Qala Allah, qala rasuluhu. Allah subhanahu ta'ala shi ya faɗa. Ka aikata wani aiki, wani wa sa ka aikata wannan aikin? Me yasa ka aikata wannan aikin? Sai ka ce Allah subhanahu ta'ala shi ya ce in yi wannan aikin. A wace aya? Sai ka jawo aya ga ta nan. A Annabi sallallahu alaihi wasallam shi yasa in aikata wannan aiki. A wani hadisin? Sai ka kawo hadisin. Hadisi ya inganta ko bai inganta ba? Ya inganta, to yayi. Bai inganta ba, sai a aje ma zancen da aka a ce hadisi bai inganta ba. To shine ala basira, akan ilimi. Ka gina ayyukan naka ko ibadar taka akan ilimi, ba akan son rai ba. Me yasa kake wannan abun? Sai ka ce wani ya ce ka yi. To wani ya zama maka mi Ubangiji, shi ya shar'anta ma ko shi ya shar'anta ma wannan bautai, ba Allah subhanahu ta'ala ba annabinsa. To ala basira, ka riƙa bautata ma Allah subhanahu ta'ala ko kira zuwa ga Allah subhanahu ta'ala akan ilimi. Sai shi ana wa man ittaba'ani, ni in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam da wadda duk yayi koyi da duk muna kiran zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, zuwa ga cewa a kaɗe ta Allah subhanahu ta'ala a cikin bauta, kuma akan ilimi, ba akan jahilci ba. To wannan aya ita ta farko wadda ke nuna da'wa ila Allah ko ila shahadati an la ilaha illa Allah. Faɗin sa ad'u ila Allah, ay ila shahadati an la ilaha illa Allah, zuwa ga a kaɗe ta Allah subhanahu ta'ala a cikin bauta. Hadisi na farkon, an Abdullah bin Abbas, an karɓo hadisi daga Abdullah bin Abbas radiyallahu anhuma, gaba ɗan sahabbai ne. Abdullah da babansa Al-Abbas bin Abdul Muttalib, ko Al-Abbas bin Abdul Muttalib radiyallahu anhuma. Sai shi anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala lamma ba'asa Mu'azan ila al-Yaman. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yayin da ya aika Mu'az zuwa ga Yaman. Idan aka ce Yaman, wani yanki ne da rabin sana cikin Saudiya a yanzu, a da yanzu kuma ta zama wace gari mai zaman kanta. To nan aka aike Mu'az bin Jabal, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aike shi kadai ila Yaman. Wanda shi malamai suke cewa yajuzu qabul khabar al-ahad, ya halata a karɓi labarin mutum guda ɗaya tak, hadisin mutum guda ɗaya tak, idan mutumin kirki ne. Tunda Mu'az shi kaɗai aka tura zuwa ga an Yaman kan shi kaɗai. Dan zance khabar ahad da mutawatir, Akwai wani suka sa baki suka ce khabar ahad ba a karɓansa. Hadisai wanda suka zo da mutane, ɗaiɗaikun mutane, mutum guda ya rawaito hadisin nan daga malaminsa shi kaɗai. Ai akwai isnadi ko? Mazaje wanda suka rawaito hadisi zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, duk an san tarihinsu. To idan mutum guda ne aka samu a cikinsu ya rawaito daga malaminsa, ba wani wanda ya goya mai baya a cikin sanadin, a ce mutum huɗu ne a cikin sanadin, na harkon shi kaɗai ne ya rawaito daga malaminsa, shi kaɗai ya rawaito wannan hadisin. To wannan shi ake cewa khabar ahad. Mu ɗauka idan shi kaɗai ne ko su biyu ko su uku, khabar ahad ake ce. To wa'an suka ce wannan khabar ahad ba a karɓansa, amma ba haka ba ne, ana karɓansa. Sun kawo wannan zance ne saboda su rusar da addini, saboda hadis mutawatira. Idan aka ce hadis mutawatir, hadis wanda mutane dubunne suka rawaito shi, a samu mutum 10 ko fiye da 10 suka rawaito su daga mutum 10 ko fiye da 10 har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, wannan za a ce mai khabar mutawatir, wannan bai yi wa karyatar da shi. Amma idan mutum guda ne, daga mutum guda har zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, to wannan sai suka ce akwai shakku a cikinsa. Idan mutum guda ne tana yayi ƙarya. A'a, ga Annabi sallallahu alaihi wasallam ya aika mutum guda ɗaya zuwa ga Yaman, zuwa ga jama'a. Kenan dalili akan cewa khabar ahad yuqbalu fil aqida wa fil fiqh, karɓan shi aka a cikin aqida kuma a cikin ayyuka gaba ɗaya, idan dai mutum an tabbata cewa mutumin kirki ne. To sai ce lamma ba'sa Mu'azan ila Yaman, yayin da ya aika Mu'az bin Jabal zuwa ga Yaman, qala lahu, farko abin da ya ce masa, innaka ta'ti qauman min ahli kitab, lalle ke ya Mu'az zaka zo wajen mutane min ahli kitabi, ma'abutan littafi ne. Me yasa aka sunanta musu ahli kitab? Da an ba su Taurat da Injila, Yahuda da Nasaru kenan ahli kitab, sun san littafansu, wanda suka kware a cikin littafan nasu sun san littafansu ahli kitab. Ko yanzu ma haka zaka samu cewa ahli kitab idan dai ya so abu to zai kware ne a cikin wannan abu. Muna da waɗansu wadda ake ce musu mustashriqin, kafirai ne wadda suka shiga musulmi, suna kan aqida na kafircinsu, amma suna so su karanta littafi musulunci su san meye akwai a cikinsa. Wannan zaka samu a cikinsu wanda ya wallafa littafai, yanzu kuma mu muke amfani da su. Shi kafiri ne, akan kafirci ya mutu, amma yanzu musulmi su suke amfani da suke ci riban wannan abun da shi wannan kafirin yayi. Zai wallafa ma littafi ne, idan ma ɓangaren hadisi ne misali, duk wani hadisi idan ya kawo zai ce wannan hadisi na cikin Sahih Bukhari lamban sa kaza. Ke idan kana so ka san wannan hadisi, ka samu wannan hadisi a cikin Bukhari, ai ba Bukhari za ka ba, a littafinsa za ka koma ka diba lambai, sai ka koma wani Bukhari ke. To akwai da ya tsara muna wannan tsari, kuma mun ɗauko littafinsa muna amfani da shi yanzu. Shi ya mutu akan kafirci, mu kuma muna cin ribansa abin da ya aikata. To ahli kitab idan suka so abu ƙwarewa suke a ciki. Za ka samu mahaddacin Ƙur'ani a cikinsu yanzu, za ka samu jami'o'i yanzu a can ƙasashen suna karanta wannan abubuwan akan kafircinsu. Su suna kan kafirci amma suna karanta kitabu tauhid, suna karanta Sahih Bukhari, sun san ka sani, sun yi ka sani Sahih Bukhari, amma su suna kan kafircinsu. Ƙur'ani wa za ka samu cewa wadda sun harcin Ƙur'ani, sun san Ƙur'ani sosai, amma suna kan kafircinsu don su kawo cin shubha a cikin musulunci, ba don komai ba ne suke wannan aiki. To dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'az bin Jabal, innaka ta'ti qauman min ahli kitab, kasancewa zaka haɗu da ma'abutan littafi, ba mutane ba ne na wasa. Kenan sai ka yi da ilimi a wajen su. Idan kana so ka yi jayayya da su sai kana da ilimi. Yahudu wa Nasara suna ahli kitab, falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Ya kasance farko a wanda zaka kira su su yi imani da shi, su karɓe shi, su yi imani da shi, shine shahadatu an la ilaha illallah. Wannan shine farko abin da ya kamata mutum ya fara da shi. Da shi malamai suke ce at-tauhidu awwalan, shi tauhidi shi ya kamata a kafa shi, a gina shi a cikin zukata tun farkon. Idan zuciya ba tauhidi a cikin ta to shikenan sai ta aikata komai, ta iya aikata duk wani asha. Dan shi matsalolin mu yake da yawa a yau a wannan zamani, mutane ba san tauhidi ba. Ka zo ka karantar da shi ya zai zamantakewa da matar shi, zaman aure, bai san tauhidi ba shi.
To ba zai yi ba, ko ka karantar da shi ba zai iya ba, zai yi aiki da wannan abun ba wanda shari'a ta zo ta shimfiɗa mishi cewa ya aiki da shi, saboda ba tauhidi a cikin zuciyar shi, bai san tauhidi ba. Amma yau inda ya san tauhidi da wannan zai zo mishi da sauƙi, mai sauƙi ne ya aiki da shi. To ya ce innaka ta'ati qauman min ahli kitab aw falyakun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illa Allah. Ya kasance farko abin da zaka musu da'awa a kansa cewa su yi shaida ba abun bauta da gaske sai Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai. Kun ga ahli kitab ai suna bauta ma wani wasu abubuwa da Yahuda suka ce wa qalat al yahudu Uzair ibn Allah wa qalat an nasara al masih ibn Allah. Suna da abubuwan da suke bautata ma. Dan shi ne Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'az bin Jabal, idan ka je wajen su ka ce su kaɗe ta Allah subhanahu ta'ala a cikin bauta, su yi watsi da duk wasu abubuwan da suke bautata ma. To wannan hadisi ya bayyana mana cewa farkon abin da mutum ya kamata ya fara da shi shine ya inganta imaninsa, ya inganta la ilaha illallah ta shi. La ilaha illallah tana da ma'ana diya, tana da sharuɗa. Me sharuɗan la ilaha illallah? Ba sharuɗai ba, suna da yawa, wannan sun kai 8. Rukunin la ilaha illallah su biyu ne. Me su? Wa zai kawo mana su? Rukunin la ilaha illallah. Rukunin la ilaha illallah an manta su ko? Sun shige? Na'am? A'a, ba aya ne shiga jamin ba. Rukunin la ilaha illallah yawwa al-isbatu, an-nafi wal isbat. An-nafi wal isbatu, korewa go da tabbatarwa. Ka yi kori la ilaha illallah, ba wani abun bauta da gaske. Wal isbat kuma ka tabbatar cewa illallah, sai Allah shi kaɗai. Dan shi Allah subhanahu ta'ala da ya fara cikin ayan da ka jawo, faman yakfur bit taghuti faman yakfur bit taghuti wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati al wusqa. Haƙiƙan wanda ya kafirce da tagutu, idan aka ce tagutu kullu ma yu'badu min dunillah, duk abin da ake bautata mishi kuma bayan Allah subhanahu shine tagut. To sai aka ce wa man yakfur bit taghuti, duk wanda ya kafirce kenan farkon abin da zaka fara ka kafirce ma duk abubuwan da ake bautata ma kuma bayan Allah subhanahu ta'ala, wa yu'min billah, sa'an ke yi imani da Allah subhanahu ta'ala. To dan shi la ilaha illallah tana da mi rukunai, rukuni guda biyu, al-isbat, an-nafi wal isbat. Dole sai ka kori babu wani abun bauta da gaske, wannan kori ne da gaske ko illallah, sai ka tabbata cewa sai Allah shi kaɗai, Allah wanda shi ne mahallacin. Wa fi riwayatin, a cikin wacce riwaya, ila an yuwahhidu Allah, su kaɗe ta Allah subhanahu ta'ala, su mai da shi ɗaya a cikin bauta, shi kaɗai za su bauta ma, ka su bauta ma komai. Fa inhum ata'uka lidhalik, idan sun ma biyayya, sun sallama, sun miƙa wuyarsu ga cewa eh mun shaida ba abun bauta da gaske sai Allah, fa a'limuhum anna Allah iftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa laylatin. To ka sanar da shi cewa Allah subhanahu ta'ala ya farlanta musu, ya wajabta musu yin sallah guda biyar. Dan shi mai Akhdari da ya tashi littafin sa, farko abin da ya ce mi awwal ma yaj'al abdi tashihu imanihi, farko abin da zai wajabta akan bawa ya inganta imani shine la ilaha illallah. Sai ya ce wa ma'rifatu ma yasluhu bihi ahkam dinihi, sa'annan ya zo ya san abun da zai gyara mishi hukunce hukunce na addinin sa, sai shi kasalati wa siyami wa ma ashbaha zalik. Sai ka fara da imani da la ilaha illallah, sa'annan sai ka zo mi ga hadisin, ai gashi nan. Wannan hadisi shine mai Akhdari ya fassara ma shi a can, ba zancen shi ba ne, hadisin nan ne ya fassara ma shi. Fa inhum ata'uka, idan sun yi biyayya akan haka, fa'alimuhum, ka sanar da su, ka koya musu, anna Allah iftarada alaihim khamsa salawatin fi kulli yawmin wa layla. Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta musu salloli guda biyar a yini da dare, salloli ne wanda muka sani. Sai ya ce fa inhum ata'uka lidhalik, idan sun ma biyayya, sun karɓi wannan, sun yi sallah ko, fa'alimuhum anna Allah iftarada alaihim sadaqatan tu'khadhu min aghniyaihim, ka sanar da su cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya wajabta musu yin sadaka.
Idan aka ce sadaka a cikin Qur'ani ko cikin hadisi, ana nihi zakka. Yawanci idan ka ji sadaka a cikin shari'a, ba sadaka wacce ake nihi ba ta kyauta ba, sadaka ta zakka ake nihi. Dan shi nan ga ce sadaka, khuz min amwalihim sadaqatan, ai zakka ake nihi, tutahhiruhum biha wa tuzakkihim, ko sadaqatan, ka amsu zakka daga dukiyar tasu. Sai ce tu'khaz min aghniyaihim. Wannan zakan daga wa ake karɓo ta? Daga aghniya, mawadata. Mawadata, ba talaka ba. Kenan shi talaka bai cikin wannan zancen. Mai wadata shine yake yin zaka idan kuɗin nasa sun kai nisabi. Fa turaddu ala fuqara'ihim, sai a mayar mami, sai a bawa, sai a ba talaka a cikinsu, talakawa daga cikinsu. Kun ga nan ya kawo sinfi guda, ai sinfi guda takwas ne, nau'i guda takwas ne mutane ko kalan mutane da ake ba zaka, amma nan sai take ta akan mi nau'i guda ɗaya, fuqara'ihim. Kenan malamai suka ce ba laihi ba ne ba idan ka hidda zakka ka ba mutane guda, nau'i guda, kenan talakawa kawai zaka ba, ba laihi ba, zakat taka tayi, tunda nan ake ce tu'khaz min aghniyaihim faturaddu ala fuqara'ihim fa inhum ata'uka lidhalik. Idan sun ma biyayya akan wannan abu, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim. Kun ga nan ga ya magana shahadatu an la ilaha illallah, ya magana sallah, ya magana zakka, amma bai magana azumi ba, bai magana ba haji ba, ko me yasa? Saboda wannan abubuwa guda uku su ne wanda za a yaƙe mutum a kansu idan mi bai aikata su ba. Baka inganta la ilaha illallah, ka ce cancanta a yaƙe ka. Baka yin sallah, yaƙan ka zai. Baka yin zakka, yaƙan ka zai. Kuma su ne wadda zahiri sun kasance zahiri, amma shi azumi abu ne tsakaninka da Allah. Wa san kana azumi ko baka yi azumi? Idan baka yi azumi, wa zai san baka yi azumi ba? Wanda zai san sai Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai. To dan shi ba sa azumi a nan. Kuma shi hajji a shekarar sau nawa ake yin sa? Sau ɗaya kawai a rayuwarka gaba ɗaya ma sau guda ne. Amma zaka idan kana da kowane shekara sai ka yi zaka. Haka nan sallah, kowane kwana sai ka yi, kowace rana sai ka yi sallah. To la ilaha illallah ka rabu da ita? Ba ka rabuwa da ita. To dan shi malamai suka ce aka ambato wa'annan ukun nan, sai aka bar wa'ancan guda biyu. Fa innahum ata'uka lidhalik, idan suka karɓa cewa za su yin zaka, fa iyyaka wa kara'ima amwalihim, ina ma ka shaidi ka mutunta dukiyar tasu mai mutunci wanda suke mutuntawa. Kakka zo wajen zaka ka ɗauka dukiya babba, misali babban misali me za a ce raƙumi misali ko tsashi a cikinsu, ka ce wannan shine za a hidda zaka, ko saniya misali ko sassa a ciki, a ka ɗauka sakasakiya, saboda su suna son kosassu a cikinsu. Shi ne ce wa iyyaka wa kara'ima amwalihim, ka mutunta dukiyar tasu a wajen zakan ma, ka mutunta dukiyar tasu. Wattaqi da'watul mazlumi, ka kiyaye addu'an wadda ka zalunta, shi wadda ka zalunce shi ko da kafiri ne ka zalunce shi, fa innahu laysa bainahu wa bain Allah hijabun. Addu'a wadda ka zalunta ba tsakaninta da Allah subhanahu wa ta'ala ba wani shamaki, tahiya take. Da ya ma mummuna addu'a shi kina hawan ka zati bin ka zata yi ta hauka. Dan shi wattaqi da'watul mazlum, duk da cewa ku diba cikin zakka ne, haƙƙi ne na miskinai, haƙƙi ne na Allah subhanahu wa ta'ala misali, amma duk da wani aka ce ka kiyaye addu'an wanda ka zalunce shi a cikin yin zakan ma, ba ka je ka hidda mai zaka ba, to ka kiyaye addu'ar tashi, mummunan addu'ar tashi. Fa innahu laysa bainahu wa bain Allah hijabun, akhrajahu. Wa lahu an Sahl bin Sa'd, an karɓo hadisi daga Sahl bin Sa'ad, anna Rasul sallallahu alaihi wasallam qala yawm Khaybar, annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yawm Khaybar, Khaybar gari ne kusan Madina yake, ko kilo 700 ne wajen daga Madina. Banu Nadir wadda suka warware yarjejeniya tsakaninsu da Annabi sallallahu alaihi wasallam, na cewa lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo Madina ya iska wasu Yahudawa, daga cikin wannan Yahuda akwai Banu Nadir, sai suka sulhun cewa ba yaƙi tsakaninmu. Daga ba sai suka warware wannan alƙawarin. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya iske su da suka warware wannan alƙawarin. Suna garin da suke, inda suke gari ne wadda ba wadda ya isa ya ci su da yaƙi, ya kawo musu yaƙi.
Daga nesa suna gan cikin duwatsuna suke, su ma suna jiji da kansu. To Annabi sallallahu alaihi wasallam saka rana ya iske su, ya ce su tashi su bar wajen. Gaba ɗaya sai suka bar wajen, su ne Banin Nadir. To da suka bar wajen, ina suka nufa? Suka nufa Khaybar. Khaybar suka tai, wannan garin da Khaybar wanda ya ambata nan ga qala yawma Khaybar, ranar yaƙin Khaybar kenan. To Annabi sallallahu alaihi wasallam bai taba su ba lokacin suke Khaybar ba, sai rana shekara ta takwas ko kusan ta takwas haka ko ta bakwai haka misali, yake musu yaƙi farmaki a can Khaybar kyan. Daga can ma aka hidda su. Kafin ma ya hidda su ma sai da suka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam, a'a, yanzu za mu yi sulhu tsakaninmu, wannan dukiyar tamu mu za mu yi aiki, gonakai gare su na dabino, za mu yi aiki a ciki sai mu raba tsakaninmu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce musu shikenan, su yi zaman su a wajen. Ba a hidda su ba sai zamanin Umar bin Khattab ya hidda su gaba ɗaya, kore su. Akhrijul Yahuda min jaziratil arab, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, ku hitar da Yahuda daga ƙasashen Laraba. Ba Yahudi ko ina yake bi sun zaman lahiya, ma kirci gare shi da ya zama nan ga shi kenan ki ka shiga uku. Idan ka gan ka samu lahiya to bai kusan ka. Ku gan Falastini ba su samu zaman lahiya saboda mu Yahuda suke kusan su. To ko ina ba Yahuda yake ba zaman lahiya. Ko kun yarjejeniya na sulhu, warware wannan yarjejeniya yake, ba sa da alƙawari sam sam. Mufsiduna fil ard. To shine qala yawm Khaybar. A takeice wannan zancen Annabi sallallahu alaihi wasallam yake ce yawm Khaybar, ranan yaƙin Khaybar, la utiyanna raya gadan rajulan yuhibbu Allah wa rasulahu wa yuhibbuhu Allah wa rasuluhu. Zan miƙar da tuta a gobe. Annabi sallallahu alaihi wasallam kamar khutuba ce cikin sahabbai, ya ce zan ba tuta, zan miƙar da ita zuwa ga wani mutum wadda Allah subhanahu ta'ala yana son sa kuma annabi yana son shi sallallahu alaihi wasallam. Yana son da farko yuhibbu Allah ko shi yana son Allah, yana son annabinsa. Nabi sai ya ce Allah yana son sa kuma annabi ma na son shi. Yaftahu Allah ala yadayhi, buɗin Khaybar zai kasance akan hannunsa. Fabata an-nasu yadukkuna lailatahum, sahabbai sai suka bi daren su suke tattauna akan cewa zai samu wannan garaɓasi, a ce za a miƙar da tuta zuwa ga mutumin da Allah subhanahu yana son Allah kuma yana son annabi, Allah yana son sa, annabi yana son sa, ai kowa sai ya so a ce shi ne, ina ma da shi ne ko. To sai suka bi daren su, su sahabbai yadukkuna lailatuhum, suna tattauna akan wa za a ba wannan tuti, ayyuhum yu'taha. Falamma asbahu ghadu ala rasulillah kulluhum, lokacin sahiya ta waye gaba ɗayan sun nufaci wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam, yarju an yu'taha, kowanne daga cikin su yana fatan cewa a bashi wannan tutan, shine zai zama shugaban runduna wanda za su su yaki. Faqala aina Ali, lokacin suka zo sai ce aina Ali bin Abi Talib, na Ali bin Abi Talib yake a cikin ku. Faqila huwa yashtaki aynayhi, sai aka ce ma Annabi sallallahu alaihi wasallam yana ciwon ido. Ali bin Abi Talib bai da lafiya, ciwon ido ya same shi. Fa arsalu ilayhi, sai suka aika cewa a zo da shi. Fa utiya bihi, sai aka zo da shi. Fa basaqa fi ainihi wa da'a lahu. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai tofa a cikin idanuwansa. Tofi kenan. Nan aka samu tofi ko cewa idan zaka addu'a ka tofa. Da shi wasu malamai suke tofa ko? Malaman na gargajiya misali suna tofin. To Annabi sallallahu alaihi wasallam ma na tofi. Idan zaka yi addu'a cikin ruwa ka tofa tof sai ka yi addu'a. To Annabi sallallahu alaihi wasallam da aka zo da Ali bin Abi Talib sai ya tofa a cikin idanuwansa. Rashin lahiya ne bai gani sosai. Fa basaqa fi ainihi wa da'a lahu. Sai ya tofa a cikin idanuwansa sai ya mai addu'a shi Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa Allah subhanahu wa ta'ala ya warkar da shi. Fa bara'a, sai ya samu waraka shi Ali bin Abi Talib. Wannan daga cikin mu'jiza ta Annabi sallallahu alaihi wasallam ko? Mu'jiza ce wadda take nuna cewa shi annabi ne daga Allah subhanahu wa ta'ala, take nuna annabta annabi ko? Fa bara'a ka an lam yakun bihi waj'un, sai ka ce wannan ciwo bai taɓa samun Ali bin Abi Talib, bai taɓa kasance a cikin Ali bin Abi Talib.
Fa atahu raya, sai mika mishi tute, ya cike ne shugaban wannan runduna. A cikin wannan hadisi fa qala unfuz ala rislika, ka tahi ka meke amma da natsuwa, shine ala rislika, a natse kake gaugawa a cikin al'amarinka, dan shine ba son gaugawa a cikin abubuwa, ka je a natse a hankali, saboda al'ajalatu min ash-shaytani, gaugawa a cikin al'amari daga shaytan yake, wa ta'anni min Allah. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce unfuz ala rislika, ka je a natse hatta tanzil bi sahatihim, sai ka isa kusan inda suke. Su waye wa'annan? An Khaybar ken, sai ka isa kusan inda suke, Yahudawa ne. Sun mad'uhum ila al-islam, sa'annan kai kira su zuwa ga musulunci, su musulunta. Dama haka ne ake, su kafirai ba a yaƙin su, ba yaƙi ba ne za a ke musu ba, ko da muhi ƙarhin su misali, balantanawa ba muhi ƙarhin su ba a yau. Da'awansu ake zuwa ga musulunci, ko da an yi ƙarhin su sai an ce to ku musulunta. Idan sun ce ba mu musulunta, doka ta biyu me za ta biyo? Ha, sai a ce ku zo go, yawa ku zo ku zauna ƙarƙashin mu, ku zo garuruwan mu za ku zo, ba suna can gehe ba misali, sai mu ɗauko su mu kawo su a nan garin, sai a ba su wajen zama, su yi abin da suke so a wajen zaman nasu, in ma giya shi su sha giya su a wajen su, amma ka su bayyana ta. Duk wani abu na kawo su za su iya yi a gidajensu, amma su biya jizya, ba su musulunta ba shi kenan, amma jizya za su biya. Idan sun kiya sun ce ba mu biya jizya, ba za mu musulunta kuma ba mu zo mu biya jizya, lokacin za a yaƙe su. Wannan idan ma an yi ƙarhin su, balantana yanzu ba a yi ƙarhin su ba, kenan babu ba zance jihadi. Dan shi sun mad'u ila islam, farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi shine musulunci. Me islam? Mun sha fasara islam a nan ga shine la ilaha illallah. Al-islam an ha huwa al-istislam lillah bit tauhid, ka sallama ma Allah subhanahu ta'ala, kana kaɗe ta shi a cikin tauhid. Wannan shine musulunci. Ba musulunci ba ne kana musulunci kana sallah kana tsayi, wannan ba shine musulunci, babu tauhidi. Kana sallah kana sa laya, kana karma laya, ba musulunci a nan tare da kai. Musulunci sai ka kaɗe ta Allah subhanahu ta'ala a cikin bauta. To dan shi ud'uhum ila al-islam, farkon abin da zaka musu, zaka kiran su zuwa gare shi shine musulunci. Ku musulunta, ku musulunta, ku ce la ilaha illallah. Sai to akhbirhum, bayan haka wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqi Allah ta'ala fihi, ka ba su labari da abin da zai wajabta na haƙƙin Allah subhanahu ta'ala akan su, kamar salloli da azumi da wannan abubuwa. Bayan in sun ce in sun karɓi mi la ilaha illallah, sai mutum ya inganta la ilaha illallah, ya inganta musuluncinsa, to kuma za a ce ya zo yi sallah, a koya mai sallah, a koya mai wasu abubuwa. Amma ke baka inganta la ilaha illallah, kana yin tsahi, a koya ma sallah, sallah ka bata ma amfani. Dan shine abu ne mai ban haushi wallah, ka ga mutum bai iya sallah ba, ka ce zaka gyara mai sallah, shi tauhidi ma babu shi tare shi, matsahi ne, cikakken matsahi, ka ce za ka koya mai sallah, sallah mai za ka koya, ƙyale shi akan wannan sallar tashi, dama ba ta yi ba. Ko da ka inganta mishi ita ma, ka koya mai ya iya ta, ya meƙe, ya iya kabbara, ya iya ruku'i, ya iya sujuda, amma yana tsayi, to sallar shi ta zama ta manza. Aikin banza muke mu har yanzu. Matsaha ne yawanci muke tare da su, ake koya musu sallah. To sallah ba sai ka inganta tauhidi za ta karbuwa ba, za ta samu shiga wajen Allah subhanahu ta'ala. To yawancin mu haka muke, babu tauhidi, amma muna so mu karantar da mutane yin sallah, ya za su yin sallah bayan su matsaha ne. Ya kamata a kira su cewa su daina yin tsahi, sa'an nan a koya musu yin sallah. To dan shi ud'uhum ila al-islam, farkon abin da zaka kira su zuwa gare shi shine su musulunta, su inganta imanin su. Wa akhbirhum bima yajibu alaihim min haqqillah, sa'an nan sai ka kawo an su haƙoƙin Allah subhanahu ta'ala wanda ya rataya a kansu, ka bayyana musu. Fa wallahi, sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya rantsuwa, fa wallahi li an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairun laka min humur an-ni'am. Annabi sallallahu alaihi wasallam rantsuwa yi da Allah subhanahu ta'ala, da mutum ɗaya ya samu shiriya akan hannunka, ya shiryu. Kafiri ne wadda ba musulunci tare da shi, ka tallata mishi musulunci musulunta. A'a, musulmi ne wadda akwai musulunci tare da shi, misali yana sallah, Amma bai tsahi, ka nuna mashi cewa tsahi kafirci ne, ya daina yin tsahi. A musulmi ne mai yin laihi, ka nuna mashi wannan laihi ne, ya daina yin laihi. To ya ce mutum Allah subhanahu wa ta'ala ya shiryar da mutumin nan, irin kalan mutanen nan akan hannunka. Ya ce khairul laka, ko da mutum ɗaya ne, khairul laka min humurin ni'am, ya fi ma da jajjayen raƙuman duniya gaba ɗaya a tara a baka. In ma a tara a baka, in ma ka tara su ke sadaka da su, dubbin ma'anan za ta shiga. An gane ai ma'anan guda biyu, a tara su a baka su, ka riƙe su, ka cinye kai kaɗai, ko a tara a baka kana da su ka yi sadaka da su. A wanda musuluntan nan, wannan mutumin ya musulunta, lada yawan ladan ya fi na cewa ka yi sadaka da jajjayen raƙuman duniya gaba ɗaya, saboda musulunci ya yi sadaka. Wannan ka cece shi daga wutan jahannama, ka sa shi musulunci. Dan shi yawancin mutane suna tsammanin cewa sadaka za ta yi waɗansu abubuwa na cikin addini. A'a, istighfar da su la ilaha illallah da su tasbih, ba wace sadaka da za ta ke su. Mutum da ya hidda jika 5 misali ya meƙa ma jika 5 shi, ko ke kana nan kashe la ilaha illallah, la ilaha illallah, to la ilaha illallah ta ka tayi wannan jika 5 da wancan mutum ya meƙa ma wancan. Haka ne ko ba haka ba ne? Amma yanzu me la ilaha jika 5 ake so ko la ilaha illallah ake so? Jika 5 kin tahi muhimmanci. Wanda zai ba da jika 5 wannan shine za a ce mishi masha Allah, wannan shine oga a cikin. Amma da zai ce la ilaha illallah shi ba komai ba ne, alhali subhanallah ta yi wannan abubuwa. Na'am. To li an yahdi Allah bika rajulan wahidan khairul laka min humr an-ni'am. Da mutum guda ya shirya, ya samu shiriya akan hannunka, ya fi ma jajjara raƙuman duniya duka yi sadaka da su. Sai ce dukkuna ay yakhudun, suke tattaunawa, shine dukkun ma'anan ya kawuna. Fihi masail, akwai fa'idodi ƙarƙashin wannan aya guda ɗaya tak da hadisan nan guda biyu. Al'ula, fa'ida ta farko, anna da'wata ila Allah tariqu man ittaba'ahu sallallahu alaihi wasallam. Kira zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, zuwa ga imani, a inganta imani da Allah subhanahu ta'ala, a inganta la ilaha illallah, hanya ce ta annabi sallallahu alaihi wasallam da wanda ya bi sa, da wanda ya koyi da shi. Kenan idan zaka yi kira, kira zuwa ga wa zaka yi? Zuwa ga Allah subhanahu ta'ala. Akwai wanda zai kira zuwa ga kansa, a agaza mishi, a mutunta shi, a ba shi matsayi, a ba shi girma, kawai shi yake so ya shahara. Kamar yadda 'yan bid'a suke misali, wa'ansu kira suke ga abota musu, a ba su matsayi. Ko ɗan bid'a idan kana so ya mutunta ka, ka ba shi matsayi. Ɗan bid'a idan kana so ya mutunta ka, me za ka yi? Ba Allah za ka ba matsayin ba, a'a, shi za ka ba matsayin tukuna, ka gani yadda zai mutunta ka. Kuma gaba ɗin sa ka suke. Idan mutum ɗan bid'a ne, idan kana mutunta shi kenan, ya fi ma da ka ce ka mutunta Allah subhanahu ta'ala a wajen shi. To anna da'wata ila Allah, kira zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, hanya ce man ittaba'ahu, ta hanya ce da wanda ya bi annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda ya koyi da annabi sallallahu alaihi wasallam. Kira ne ke zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ai imani da Allah subhanahu ta'ala, a inganta imani, saboda mi a mutu akan imani, a shiga aljanna a huta. Shine ba duniya sa gaba ba. Asaniya, fa'ida ta biyu, at-tanbihu ala al-ikhlas. Wannan aya da hadisan nan guda biyu suna ja mana kunna akan mi ikhlas. Me ikhlas? Kai abu da Allah subhanahu ta'ala, kaka yi don wani. Ad'u ila Allah, wannan akwai ikhlas a ciki. Kira ne nake zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ba zuwa ga kaina ba. Kenan ka inganta ikhlas, saboda ikhlas yana da muhimmanci, yana daga cikin mi sharut qabul amal, yana daga cikin sharuɗan wanda idan kana son aikin ka ya zama karɓaɓɓe ko ibada ta zama karɓaɓɓe, sai ka yi ikhlas a ciki, sai ka yi ta dan Allah. Yi sallar ka idan kana so ta zama karɓaɓɓiya, sai ka yi ikhlas, sai ka yi ta dan Allah. Amma idan ka yi ta dan wani, ka yi sallar azhar dan wani misali, wani yana kallon ka, sai ka kyautata sallar taka, ka ga nan baka yi ba, ba ta zama karɓaɓɓiya wajen Allah subhanahu ta'ala ba. Me da ma sallar taka ake? Dan shi ikhlas yana da muhimmanci a cikin komai. Dan shi malaka ce yana daga cikin fa'idodi wannan ayoyin, aya da hadisan, at-tanbihu ala al-ikhlas, jan kunnan mutane akan cewa su inganta mi ikhlas. Bayan ka yi imani ma akwai ikhlas. Duk aikin da zaka ka yi shi dan Allah.
Idan baka yi shi da Allah subhanahu ta'ala ba, bai zama karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu ta'ala. Wa ma umiru illa liya'budu Allah mukhlisina lahu ad-din. Akwai ayoyi da yawa da suke magana akan ikhlas. لأن كثيرا من الناس لو دعا إلى الحق فهو يدعو إلى نفسه. Saboda yawancin mutane ko da za su kira zuwa ga gaskiya, zuwa ga la ilaha illallah, zuwa ga addinin musulunci misali, kira ne su suke zuwa ga kawunansu. Me ma'ana suna kira zuwa kawunansu? A mutunta su, a ba su matsayi, a girmama su, ko zuwa ga duniya, wani abu na duniya kawai shine kawai. Ba manufarsu ba mutane su inganta imaninsu ba, a'a, ba shi ba ne manufan. Manufan kawai shi a mutunta shi kawai shi. Asalisa, fa'ida ta gaba, annal basirata min fara'id. Wajibi ne mutum idan zai da'awa yayi ilimi akan wannan da'awan da zai. Ad'u ila Allah ala basira, akan ilimi, ba akan jahilci ba. Dan shi idan zaka yi aiki, ka aikata wannan aikin kenan, ibada idan zaka yi ta, ka gina ta akan mi? Akan ilimi. Dama na yi wannan abu me yasa? Saboda akwai dalili a hannuna. Me yasa na zo na yi kabbara misali a sallah? Na zo na yi kabbara a sallah, Allahu akbar.
Don saboda ya zuwa.
Ha? Kawai saboda ra'ayina kawai. Da na sallamce misali sai ce astaghfirullah, astaghfirullah, astaghfirullah sau uku, ban yi sau 10 ba. Sau 10 ba yahi ba? Istighfar sau 10 ko sau uku wani yahi?
Sau 10 ya yi.
Sau 10 yahi. Amma bayan sallah, bayan ka sallamce nawa ke? Me yasa? Saboda nassi ya kayyada ka akan uku, kaka wuce uku. Idan ka wuce uku shikenan za a maida ma abun ba su. Idan ka yi 10, inda yau 10 za ka yi bayan salamcewa, to bai zama karɓaɓɓe a wajen Allah subhanahu ta'ala, saboda ba ka yi koyi da annabinka sallallahu alaihi wasallam. Dan shi idan za ka aikata ibada, ka gina ta akan ilimi, ba akan jahilci ba. To wannan yana daga cikin hanyoyin nasaru wala dhalin. Kirista shine yake aikata aiki bai da ilimi a kansa. To sai aka samu yan bid'a kuma sai suka koyi da su, sai su aikata aiki ba dalili a hannunsu. Daga baya suke nema dalili akan wannan. Da an ce musu wannan abun bid'a ne, a lokacin suke ƙoƙari su nemo mishi dalili, ko da ƙarya ne nemo mishi za su. Wannan yana da sufofin ahlul bid'a. To kaka kasance daga su. Dan shi ma da yake cewa daga cikin fa'ida wannan aya da hadisan, annal basirata min fara'id, ka gina ibadar taka ko addini ka akan ilimi, ba akan jahilci ba. Duk abin da zaka aikata a cikin addini akwai dalili. Me dalili? Aya ko hadisi wanda ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, shike. Fa'ida ta huɗu, min dalail husni tauhidi kaunuhu tanzihan lillah ta'ala an masabbati. Yana daga cikin kyawawa falalan tauhidi kenan, cewa tauhidi abu ne mai kyau, kasancewan shi tanzihan lillah, an tsarkake Allah subhanahu ta'ala akan zagi. Rashin tauhidi zagin Allah subhanahu ta'ala. Idan kace Allah subhanahu ta'ala, ka danganta ma Allah subhanahu ta'ala gajiya misali, baka tauhidi, ka zagi Allah subhanahu ta'ala zagi, ka kaskantar da Allah subhanahu ta'ala kenan, shine zagi. Idan kace Allah subhanahu ta'ala yana da misali, Isa dan Allah ne, Maryam misali kaza ce, ka gani, ka zagi Allah subhanahu ta'ala. Amma idan kana tauhidi, ka tsarkake shi akan wannan abubuwan duka. Fa'ida anna min qubhi ash-shirki kaunuhu masabbatan lillah. Yana daga cikin muni shirka, shirka ta munanta, annahu masabba, ai kaskanci ne ka jingina zuwa ga Allah subhanahu ta'ala, ka hada shi da wani abun bauta, ka hada Allah subhanahu ta'ala a cikin da Allah subhanahu ta'ala da wani abu a cikin bauta, ka gani ka kaskantar da Allah subhanahu ta'ala, baka ba shi haƙƙin sa ba, ka nuna ka samu Allah subhanahu ta'ala a cikin wannan abu. Ka roƙe wani ba Allah subhanahu ta'ala misali, ka roƙe wani shehi yana cikin kabari misali, ka gani ka haɗa Allah subhanahu ta'ala, ka kaskantar da Allah subhanahu ta'ala, ka walakantar da Allah subhanahu ta'ala, ka nuna cewa shi ba zai iya biya ma bukatunka ba, ka nuna cewa wannan na cikin kabari ya yi Allah subhanahu ta'ala shi, alhali shi bai ma jinka, bai ma san da zaman ka. Kaga masabbata lillah, da shi min qubhi ashirki kaunu masabbatan lillah, ka kaskantar da Allah subhanahu ta'ala, ka walakantar da Allah subhanahu ta'ala. As-sadisa, fa'ida ta gaba, wa hiya min ahammiha, tana daga cikin masu muhimmanci, ib'adul muslimi 'an mushrikin la'alla yasira minhum walau lam yushrik. Anisantar da musulmi daga mushrikai.
Musulmi bai kamata ya zama da mushrikai ba. Bai kamata, bai dace a matsayinka na musulmi ba ka yi alaƙa da mushriki. Matsahi misali, shi ma mushriki ne. Dan shi Annabi sallallahu alaihi wasallam hadisai da sun zo cewa wanda zai ta wajen matsahi ko wajen boka ko wajen wannan, ba a mai kaza, ba a mai kaza, ko kaga ana so a nisantar da kai wanda kai imani, ka inganta imaninka daga wannan boka wanda shi mushriki ne. Ta yau ku ba guda bace ba. Dan shi malai yake cewa hiya min ahammiha ib'adul muslim an mushriki, mutum musulmi ya nisance wa'annan mushrikai, ya zama nisa da su, ya nisa da su, ya nisance su, kai ya alaka da su. Ba ma mushrike ba, ko ma fasiki ne, bai kamata musulmi ka yi alaka da shi ba. Ko ma dan bid'a misali, bai kamata mu yi alaka da shi ba. Wannan shine asalin. Ko da yanzu abun ya canza, ya zama kamar siyasa, mun mai da addini siyasa ne, siyasa kawai shine addinin mu yau. Sai muke alaka da wani ɗan bid'a can da a matsayinka na ɗan sunna, bai kamata ba. Su magabata ba su alaka da ɗan bid'a. Idan ka karanta littafai magabata da suka gabata, san ba su alaka da ɗan bid'a. Ɗan bid'a wanda ke bid'a kuma ya kasance yana bid'a, yana kira zuwa ga bid'a, wani ba su alaka da shi ko matsayin shi. Amma yau mu saboda son duniya, son yabo, dan shi muke alaka da yan bid'a, ba ko dan komai ba ne ba. A yabe mu kawai, ka a ɓata mu, ba mu sa a ɓata mana suna. Idan baka yi alaka da su ba, ɓata ma suna za a yi, a ce wane girman kai gare shi, wane kuma ba haka ba ne ba. To wannan shine gaskiya. To dan shi malik ce ib'adul muslim an mushrikin, mutum musulmi ya nisance kansa daga mushrikai, li alla yasira minhu, dan kai ya kasance daga su. Idan ka abota da waɗannan mutane, to ran tashin kiyama tare da su kake. Annabi sallallahu alaihi wasallam, hadisi ya inganta zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam, almar'u ma'a man ahabba, shi mutum yana tare da wanda yake so. Falyanzur ahadukum man yukhalil, ɗayan ku ya diba wadda ya zaɓa abokin da zai zama da shi. Kenan idan ka zama tare da Bayahudi, ranar tashin kiyama ka so shi, ka zama tare da shi. Zama tare da mutum ko alaƙa tare da mutum yana nuna cewa kana son shi ne, ko idan baka son shi baka zama tare da shi. Duk wanda baka son shi, ko hira ma bai isa ka yi da shi ba, tunda a zuciyanka baka son shi, ko hira baka yi da shi. Amma idan ka zama da mutum kuna alaƙa, nuna ke cewa ke kana son shi. To almar'u ma'a man ahabba. Idan ka so ka yi wannan alaƙa da mushriki matsahi, ka san cewa yana tsayi kuma kana alaƙa da shi, to ran tashin kiyama za a tare da ke tare da shi. Shi ne malik ce Allah ya sira minhum walau lam yushrik, ko da bai shirka ba, ko da baka shirka ba, bai kamata ka zama da mushriki ba, ka raba ta yi ka da shi. Fa'ida ta gaba, kauni tauhid awwal wajibin, kasance tauhid shine farkon wajibi. Farkon wajibi, awwal ma yajibu ala al-abd tashihu imani, shine tauhid, ya inganta imaninsa. Wanda mai akhdari yake cewa ka inganta imani, ka inganta la ilaha illallah. La ilaha illallah tana da rukunai, tana da sharuɗa, tana da wajibai. Ka je ka san su kuma ka inganta su. Fa'ida ta takwas, annahu yabda'u biha ko yubda'u biha qabla kulli shay'in hatta as-salah. Kun ga wancan hadisi ya bayyana ma ko ya bayyana mana cewa ita la ilaha illallah ko kalmar tauhid ko inganta imani da shi ake fara kafin komai, hatta sala ko sallah. Har sallama la ilaha illallah tana gaban mi? Tana gaban sallah. Dan shine lokacin Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce buniyal islam ala khamsin, sai fara da mi? Shahadati an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, sai kawo wa iqam as-salah. Kenan wannan su suke gaba akan komai. Fa'ida ta tara, anna ma'ana an yuwahhidu Allah ma'ana shahadati an la ilaha illallah. Me ma'ana an yuwahhidu Allah? Su kaɗe ta Allah subhanahu ta'ala, shi ne yuwahhidu Allah, su ce la ilaha illallah, shahadati an la ilaha illallah. Da kace la ilaha illallah shikenan fa ka inganta ma'ananta. Dan shi ne su jahilai, jahiliya, Abu Jahl da su Abu Lahab sun ƙi cewa la ilaha illallah, ba su ce la ilaha illallah dan sun san ma'ananta. Da sun ce la ilaha illallah shikenan an gama, sun zubar da wannan gumakan nasu. Qulu la ilaha illallah, za su ce a'a, ba za su faɗi ba, dan sun san ma'anan la ilaha illallah. Dan shi wasu malamai suke ce su Abu Jahal da su Abu Lahab Kafirai sun mutu akan kafirci, amma sun yi wasu musulmi a wannan zamanin sani ma'anar la ilaha illallah. Dan wannan musulmin zamanin zai ce la ilaha illallah kuma yana shirka, yana bautata ma kabarai misali, kuma yana ce la ilaha illallah. Abu Lahab ya yi wannan abu, ya wannan shirman, shirme ne wannan. Abu Lahab bai yi shi, Abu Jahl bai wannan abu. Yana bautata ma gumakansa, amma ya ƙi ce la ilaha illallah, saboda ya san idan ce la ilaha illallah gumakansa sun zube, watsi da su zai. Amma musulmi yau yana ce la ilaha illallah shine tsahi, shine yanka ma aljannai, ko ya ma aljannai yanka, akwai su ko babu su? Shine tsawafi akan kabari, akwai su ko babu irin wannan musulmi? Amma suna ce la ilaha illallah, kuma su zo masallatan namu a yi sallar da su, mu ɗauka su kamar musulmai. Kaga wannan ba musulunci tare da su, wannan ba su inganta la ilaha illallah ba. To shi ne ma'anar la ilaha illallah. Da kashe la ilaha illallah za ka yi watsi da duk wani abun bauta, duk wace nau'i na bauta, duk wani nau'i na bauta ka juya su ga Allah subhanahu ta'ala. Mun karanta nau'uka na bauta a cikin usulul salasa, kamar addu'a misali, yanka, azzabah, yanka Allah subhanahu ta'ala shi kaɗai ke ma, to shi kaɗai za ka ma. Idan ka ma wani abu can daban yanka, ka yi shirka da Allah subhanahu ta'ala, ba ke ba musulunci, sallar ka ba ta ma amfani. Al'ashira, fa'ida ta 10, أن الإنسان قد يكون من أهل الكتاب وهو لا يعرفها. ما لك تنا يوم mutum ya kasance cikin ahli kitab, ai musa ahli kitab, yahudu, nasara, amma bai san ma'anar la ilaha illallah. Saboda hadisi na Ali bin Abi Talib ko hadisi na Mu'az bin Jabal, falkun awwal ma tad'uhum ilayhi shahadatu an la ilaha illallah. To ahli kitab ne, amma ba san la ilaha illallah. Su ahli kitab ya kamata a ce ahli kitab sun san la ilaha illallah, saboda sun karanta mi at-Taurat da Injil. Taurat da Injil idan ka karanta su wajen tauhidi duk ɗaya ne. Annabawa da suka gabata, annaba su Musa alaihi salam, su Isa alaihi salam, duka akan tauhidi suke, duka su umma wahida, al'umma ce guda wadda take akan tauhid. Kana nasu ummatan wahida. Annabawa gaba ɗayan su addinin su tauhidi. To bai kamata ba a samu cikin Yahudawa ko Nasaru, Kirista misali, musamman a nan la ilaha illallah. Amma lokacin suka gurɓace, suka canza addinin su, sai aka samu wa'ansu daga cikin su wanda musamman a nan la ilaha illallah. Sai shi nan ma da yake cewa annal insan qad yakun min ahli kitab wa huwa la ya'rifuha. Tana ya kasance cikin ahli kitab amma bai san ma'anar la ilaha illallah, aw ya'rifuha wa huwa la ya'malu biha, ko ya san ma'ananta amma bai aiki da ita da gangam, kamar yadda musulmin yau suke. Zai san ma'anar la ilaha illallah amma za ka gan cewa yana bauta ma wasu abubuwa can daban wanda ba Allah ba. Fa'ida ta gaba, at-tanbihu ala at-ta'limi bit-tadrij. Ana jan kunnen mutane akan karantarwa bit-tadrij, a hankali, a fara da la ilaha illallah har zuwa mi, har zuwa abunda ba za a rasa ba, har zuwa ƙarshe kenan. Kenan farko abunda za ka karantar da mutane su inganta imaninsu, su san waye Allah subhanahu ta'ala. Matsala kana ce ina Allah yake, maza a ce ma wannan matsala ce, ka kawo matsala babba. Ba a yi wannan tambaya ba, a ce ba a yi wannan tambaya. Ina Allah yake, tauhidi na, baka san inda Allah yake ba, kuma ke musulmi ne. Tauhidi, aina Allah? Na'am, ka san Allah subhanahu ta'ala fi sama'i, ba fi kulli makanin ba. Cewa ka san Allah subhanahu ta'ala yana cikin, yana sama, saman sammai, saman halittu gaba ɗayansu, tauhidi ne, cikakken tauhidi ma. Saboda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tambaye uyan ganna, sai ya mata shaida da imani ko da ya ce mata aina Allah, qala fi sama, qala a'tiqha fa innaha mu'minatun. Yace ma mai gidan nata ka intar da ita saboda ta yi imani. Ya tabbatar mata cewa ta yi imani saboda me? Saboda ta ce Allah yana sama kawai. Amma ke yanzu a matsayinka na musulmi sai ka ce Allah yana ko ina, yana gabas, yana yamma, yana kudu, yana arewa, ƙarshen ta babu shi. Shine kawai wanda suka assasa wannan aqida so suke ce ma ƙarshen ta su ce babu Allah. Akwai su wanda suka assasa wannan aqida tun farkon. Kake tsammani 'yan gargajiya ko 'yan wannan su suka assasa? Ba su ba ne ba, su ma ɗauko ne suke, ɗaukowa suke. Asalin wanda ba musulmi ne suka assasa wannan aqida saboda su ce ma babu Allah sam sam. Aqida ta wahdatul wujud, komai Allah ne.
To shi ne suka ce Allah yana ko ina, komai Allah, suna su ce ƙarshen suna su ce maka komai Allah ko babu Allah ma sam sam sam, ka ce Allah yana ko ina. Allah subhanahu ta'ala ya hudi ma cewa yana sama, ayoyi diya ga suna hadisai barkatai, Allah yana sama, amma duk baka yi imani da wannan abu, to yaushe za ka yi imani? To at-tanbih ala ta'lim bit tadrij, ana jan kunna mutane su fara da tauhidi, su inganta imanin su, sa'annan su zo akan wa'ansu abubuwa, sallah da azumi da wannan abubuwa. Fa'ida ta gaba, albada'atu bil ahammi fal aham, a fara da abin da yafi muhimmanci, shine min inganta imani, shi yafi muhimmanci. Awwal ma yajibu ala al-abd tasih imani, wannan shi ne muhimmanci, ka inganta imaninka. Fa'ida ta gaba ta 13, masrifu zakati. Hadisi na ya bayyana ma wa'ansu nau'i ko kalan mutane wadda suka cancanta ba su zaka ko su ne suwa?
Talakawa na.
Ala fuqara tu'khadh min aghniyaihim fa turaddu ala aghniyaihim. Za a amsa, za a karɓi dukiya daga mawadatansu, masu wadata da cikinsu, sai a ba talakawan nasu, talakansu. Fa'ida ta gaba, kashful alimi ash-shubha 'anil muta'allimi. Ya kamata shi malami ya warware shi wace shubha akan shi wanda yake karatu ƙarƙashin sa. Fa'ida ta gaba, annabi an kara'im al-amwal, an yi ma hani akan cewa ka taɓa dukiyan mutane wanda suke ji da ita har cikin zakama, ko da zakama aka aike ka, ka hiddo zaka. Da tsarin musulunci na da, shugabanni su suke hidda zaka, su suke raba zaka, ba alhaji kawai zai hidda zaka ba ya baka jika 5, jika 10, jika, a'a, shugabanni ake kema wannan kuɗin alhazan nan na zaka gaba ɗaya amsa ake a kema shugabanni, a kema shugaba. Misali shugaba shi ya san talakawa da ya cancanta ko talaka da ya cancanta a bashi, ko ya za a yi da dukiyar shi ya sani. Wannan a da kenan. Na daga baya ne abun ya gurɓace yanzu. Da inda shugabanni suke amsa zaka su ba talaka, da tana yiwuwa talakokin gaba ɗaya sun samu wannan dukiyar, ya isa ga hannun talaka sosai. Amma idan ni ne ko kai zaka hidda zaka misali, sai ka yi son zuciya, sai ka ba matarka ko ka ba ƙaninka ko ka ba wanka, shi kenan dukiya ta tsaya a cikin me gida ɗaya kawai. Talaka na can shan wahala, ke ka ba matarka kuɗi ta canyi, dama ba ta kuma kike. Yanzu haka suke. Fa'ida ta gaba, al-ikhbar bi annaha ittiqa da'watul mazlum, mutum ya kiyaye addu'an wadda aka zalunta, wadda ka zalunce shi. Kenan kaka zalunce mutum, idan ya ma addu'a shi kenan fa laysa bainaha, haka annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce. Annabi bai ƙarya sallallahu alaihi wasallam, wala yantiqu anil hawa, laysa bainaha wa bain Allah hijab. Da'watul mazlum, addu'a wadda ka zalunta, ka zalunce shi, babu tsakaninta da Allah subhanahu ta'ala wani shamaki, ta yi kawai take. Da shi malamai suka ce ba ma musulmi ba dan uwanka misali, ba ma mai imani ba, ba ma wali Allah subhanahu ta'ala ba, a ko da kafiri ne ka zalunce shi, addu'an nan sai ta same ka ko da yaushe. Da shi mutum ya kiyaye zalunci. Fa'ida ta gaba, al-ikhbar bi anna la tuhjabu. Nan za mu tsaya kenan, aka ce lokaci yayi, sai sati mai zuwa sai mu ci gaba insha Allah. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.